إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله وسبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. نسألك اللهم إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة نصوحا قبل الموت ونصيبا وافرا من الجنة. ونسألك يا رب العالمين أن تفرج عنا الكربات وتزيل عنا المصائب والبلايا والأوبئة والكوارث ما يرى وما لا يرى يا رب العالمين. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kafin mu je ga kamar da aka saba muhadara mu ko in ce tafsiri, akwai tambayoyi da ya kamata mu ansa su. To bismillah malam.
Mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum.
Alaikum
Malam, mutum zai iya saduwa da iyalinsa a cikin watan Ramadan?
Mutum zai iya saduwa da iyalinsa a cikin watan Ramadan? Eh, ya halatta gare shi, amma ka sani ai da dare ake nufi. Allah ce uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. An halatta muku arrafathu shine jima'i, haɗo ku da matayenku a cikin dararen azumi. Kenan mutum zai iya saduwa da matarsa a watan azumin Ramadan, amma da daddare. Kai ma ka sani ai ba da rana ba ne. To da haka wannan ita ce amsa, wallahu alam.
Tambaya ta biyu ce assalamu alaikum. Mutum zai iya raba shafa'i da wuturi? Misali na yi sallar tarawihi sai na yi shafa'i na bar wuturi ban yi ba sai bayan na yi sallar dare tukun na kawo ta. Ina neman ƙarin.
To ai iskalin shine wasu sun ɗauka shafa'i daban wuturi daban. Ai sallar da ake yi bayan lisha, ko dai ka yi raka'a ɗaya, ko dai ka yi raka'a uku, ko ka yi biyar, ko ka yi bakwai, shine fa wuturi. An gane ko wuturi mu ne kawai dai muka ce eh shafa'i da wuturi, saboda bayan raka'a biyu salatul laili mathana mathana, duk bayan sallah, duk bayan raka'a biyu a sallar dare zaka yi raka'a biyu ne. Da haka idan ka ɗauki wannan tsari shikenan zaka iya raka'a biyu ɗin ka ɗauka nafila kawai ka yi, amma wuturi ka bari sai ƙarshen dare. Ya halatta da sunan cewa ba wani shafa'i kai ba, a'a ɓangaren nafila kai na dare, wuturi ka bari sai daga baya. Ko ka yi raka'a uku, raka'a uku na raka'a biyu ka yi sallama suka kawo ɗaya. A taƙaice ya halatta ka yi haka, ka jinkirta wuturinka daga baya, wanda baya ga wuturi ka san ba wata sallah kuma na nafila.
Sai wani ɗan uwa Yusuf Nasir Saleh yana tambayi guda biyu da ya aiko.
Na'am.
Yace assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin ya halatta in yanda muke ganin ƙasar Indonesia suna tsawon sallar su a warware, ya halatta a yi sallah a haka?
Ya danganta ga yanayin da ta sa ko ya sa suka yi haka. Ai kaga asali me ya kawo wannan tambayar, saboda an zo da abin da ya saba ma asali ne. Al'aslu a yi sallah yanda kowa ya saba. To sai wani abu ya bijiro wanda ya tilasta mutane suka yi haka. Idan fiqhul waqi' abin da ke faruwa shi ya tilasta mana, yau sallah ma an ce kana sallah a lokacin yaƙi, kana sara kana wani kamar da hankali ga kafiri, Allahu akbar, kana sallah kana magana, darura ita ta haifar da haka. Saboda idan yanayin ya kai ga sai an yi haka saboda halin da ake ciki sa suka yi haka, to babu laifi. Idan muna da irin wannan yanayi har ta kai ga sai a yi sallah ne yadda ya kamata.
Shekaru 90 ba za ta iya ta gwada amma ya gagara, tana galabaita. Shin ya halatta na ciyar mata da abinci da faffe kullum?
In har jallin ya kai da kwata-kwata ba za kashe shekara 90, ai ba wasa ba ne, tafiyar ai ta lula. Saboda hukuncin ta hukuncin wa alal ladina yutiqunahu fidya. Kwarai za ta ce duk lokacin da aka sha ruwa sai ta ba da abinci. Wannan ka ba da abinci ga mabukata a madadin ta duk lokacin da aka sha ruwa. Na'am.
Sai tambayar Ahmad Abubakar. Ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wa iyyakum.
Malam, mahaifina ne ba shi da lafiya, saboda rashin lafiyar tasa ta ruɗar da mu, ba mu samu damar yi masa alwala ba har tsawon kwana 4. To malam, yaya matsayinsa, zai rama sallolin ne ko yaya?
Lallai ku ya kamata ku alwalantar da shi in baya iya yi da kanshi. To sai kuka ce rashin lafiyan ya ruɗu da ku, to ai ku masu lafiya ne. Menene ya ruɗu da ku har kuka kasa yin wannan abu da ya zama wajibi a kanku? Ai ku ba rashin lafiyan ke gare ku ba ai misali. So ni na gani akwai nau'i na ƙasa a gwiwa daga naku janibin. Da har kuka bari kenan yana sallah a yanayin da yake ba shi da alwala. Sai ku yi masa alwala ya yi sallah, in dai har za ku ce ya rama sallar da ke kan shi. To kuka kasa masa alwala kuwa? To shikenan. Sai ku masa alwala, abin da kuka san bai yi ba ya rama daidai iyawa, ko a zaune ne yana ima'i yana nuni. Abin da ya kamata kenan. Da fata an gane. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta ƙarshe ta Rabi'u. Ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda ka yi bayanin zikiri, to malam, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin zikiri? Sannan kuma shin mutum zai iya ƙirƙirar zikiri da Larabci? Sannan menene gaskiyar maganar da aka ce Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa ya ce za a iya ƙirƙirar salati ko zikiri?
To, tambaya ce mai gaɓoɓi da yawa.
Muna neman Na'am.
Gaba ta farko dai, a iya kiran salati mai zikiri.
Zikiri.
Idan ka ɗauki zikiri a ma'anar wato tuna Allah da ambatonsa, kuma ana ambaton Allah da dukkanin ayyuka na ibada da ɗa'a, sai ka ce eh, daga wannan mahangar salatin Annabi zikiri ne. Domin kuwa yani kana ma annabin Allah ne salati, kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To ashe tuna wannan umarni na Ubangiji, daga wannan mahanga zaka ce eh, salatin Annabi zikiri ne. Amma ba haka ba, a istilahi salati ba a kiransa zikiri. Amma idan ka kalli abin daga wannan mahanga, salatin Annabi zikiri ne. Ɗaya kenan. Na biyu ka ce me?
Mutum zai iya ƙirƙirar zikiri da Larabci?
Mutum zai ƙirƙiran zikira shi. Kalmar ƙirƙira, to dama musuluncin ya rasa nashi ne da har sai ka ƙirƙira tukun?
Na'am.
Ko?
Na'am.
Dama musuluncin ya rasa nashi ne, yana da talauci, yana da kamfar zikirin ne da sai ka ƙirƙiro naka? In ka ji magana ƙirƙirowa, to wannan wani abu ne ta fara ƙwaƙwalwarka ce kawai ke aiki, tunaninka ne ke baka. Ba magana ka ce ka ƙirƙiro naka daban. Ka yi zikirin nan yanda magabata suka yi. Laqad kufitum, an riga an isar muku.
Na'am.
Saboda haka magana wani ƙirƙiro zikiri nashi bata taso ba. Dan wannan ne ya buɗe wa 'yan bid'a ƙofofi. Ga mutum yana kuka, yana haushin kare, yana kuka irin na dabba, wai zikiri yake, saboda wasa da addini. Saboda haka muna gudun irin wannan kare buɗe mutane ƙofofi na abin nan. Ita ibada tauqifiyya ce. Tunda zikiri ibada ne, to ibada na da sharaɗi guda uku. Farko, an ce ka yi ibadar. Na biyu, kana yi yanda Annabi ya yi. Sannan na uku kuma, kana yi don neman yardan Allah. Waɗannan su ne shuruɗul ibada. Dangane da cewa wai Ibn al-Qayyim ko? Ibn al-Qayyim ya ce me?
Ya ce a cikin littafinsa za a iya ƙirƙirar salati ko zikiri.
Sai ka gaya mana wani littafin nashi. Mu ƙa'idan mu sai ka gaya mana. Sai ka ce a littafinsa kaza, ka gaya mana. Tare da kai ma tambaya kake yi. Ka gaya mana, ko kuma ce wanda ya gaya maka sai ya gaya maka littafinsa kaza, shafi kaza. Da yawa mutane sukan jingina da malaman sunna magabata da suke da kima a idanunmu, saboda su nema wa bid'ar su mashiga. To ai ga malamin da kai shi ma ya ce kaza. To kaddara ma malami ya ce kaza. Mu ka'idar mu a tafiyar sunna ba maganar malami ba ce hujja. Hujja ita ce malam. Al'ibratu bil adilla allati istadalla biha al-alim. Sabanin ma'abota bid'a, su malamin su shine hujjan a karan kansa. Ko daidai ne malam ya faɗa, eh, ya faɗa, khalas, magana ta kare. La, la yurafu rijal bil aqawil wa innama yu'rafu rijal bil adilla shar'iyya. An gane? Saboda haka ban san inda Ibn Qayyim faɗa magana ba. In ma har ya faɗa, to ai ƙirƙirar salati, dole salatin da zaka yi, in ma zaka ƙirƙira, to ya zamanto akwai salati da taslimi ciki. Ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan a kul ka ba wannan salatin naka wani matsayi Ai yafi komai daraja a rayuwa. Daga nan an san shedan ne maka wahayi. Kamar da ake cewa akwai salatin da wai kai Qur'ani kaza kaza, wannan shirme ne, ba mai hankali zai karɓi wannan abu da misali. Da fata an gane. Kuma duk abin da wani zai faɗa na zaƙin baki ya dai kauce ma zahirin nasi da nasi. Kullun ka tafi zuwa ga daidai. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kullu sharri fi ibtida'i man khalaf. Yace dukkanin alkhairi na tattare da bin waɗanda suka gabata, saboda ba abin da za a baka na ilimi da ba ba su ba, ba kama kai su ba. Kuma duk sharri na cikin kirkiran yan baya, yan gwalangwaso da mun hango abin da magabata ba su gano ba. So wal nabqa alal asl al asil. Allah ya samu dace.
Amin. A ƙarshe ya ce, don Allah malam, muna bar addu'arka. Sannan sai kuma masu fatan alkhairi da addu'o'i da yawa daga ƙasashe daban-daban da sukan turo ta hanyar streaming da suke kallo.
Masha Allah.
Suna fatan alkhairi ga malam.
Ko shakka babu, muna fatan alkhairi gare ku. Muna ganin sakonnin yan uwa daga birnin New York, "Malam, we miss you this year." Sakonni da yawa daga USA. Wasu ma sun ce mutanen Ondo na gani suna kash, mun yi missing alaranmu bana daga Ondo inda Malam Awal ke tafsiri. To ai haƙuri, komai na Allah lokaci ne, kuma sai mu yi la'akari da yanayin da muka samu kanmu ciki. Za mu je zuwa ga aya ta 158, inna safa wal marwata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima ila akhir al-aya. Ƙarƙashin wannan aya zan ɗauko mana abin da al-imamu al-mufassir al-jalil, wato Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Imam al-Qurtubi al-Andalusi, in ka so ka ce al-Masri tunda a Misra ya rasu. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa al-Jami'u li ahkam al-Qur'an ya wata magana cike da ruwaya akan wannan aya. Yace qauluhu ta'ala inna safa wal marwata min sha'airillah har zuwa ƙarshe, sai ce fihi tis'u masail, akwai matsaloli guda tara akan wannan ayar. To ba lalle ba ne mu karanta duk tara din, amma za mu ɗauki kila wanda ya fi fitowa fili. Sai ce al-mas'ala al-ula, rawal Bukhari an Asim ibn Sufyan qal, Imam al-Bukhari ya rawaito daga Asim dan Sulaiman inda ya ce sa'altu Anas ibn Malik an safa wal Marwa. Shi wannan mutum Asim ibn Sulaiman ya ce na tambayi Anas dan Malik game da Anas, me ma'anar Safa da Marwa ne? Ina tambayi game da Safa da Marwa. Faqala, sai Anas ya ce kunna nara annahuma min amril jahiliya. Gaskiya da musulunci ya zo sai muka ɗauki Safa da Marwa na daga cikin wurare da ke nuna al'adu irin na zamanin jahiliya. Shi yasa muke kyamar in muka zo aikin haji mu yi sa'ayi ciki, har sai da wannan aya ta sauko tukun. An gane ko? Sai ce falamma kana islamu, lokacin da musulunci ya zo, amsakna anhuma, sai muka kame gabarinsu, sam ba ma sa'ayi ba ma dawafi. Fa anzalallahu azza wa jalla inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi aduhima. Sai da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya tukun. Ɗaya kenan. Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisi wanda yake hasan daga Urwat ibn Zubair. Shi kuma ya ce qultu li Aisha, na ce da Nana Aisha, wanda kaga ɗan ‘yar uwarta ne ai. Yace na ce da Aisha ma ara ala ahadin lam yatuf baina safa wal marwa shay'a. Yace Nana Aisha, ni fa ina ganin ba wani laifi akan duk mutumin da bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Wa ma ubali alla atufa bainahuma, ni kaina ban shakulatin bangaro ba ma damu ba, Dan ban yi sa'ayi tsakaninsu ba. Faqalat, jin haka sai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sai ta ce, bi'sa ma qulta yabna akhi, yabna ukhti. Kai, amma wannan magana taka tayi muni, ya kai dan dan uwana, magana taka tayi muni. Sai ce tafa Rasulullah, manzon Allah yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa tafa almuslimun, musulmi sun yi tawafi. Wa inna ma kana ahlu Safa, wa inna ma kana min ahlin, ko kuma wa inna ma kana man ahalla limanat at-taghiyya allati bil Mishlal la yatufuna bayna Safa wal Marwa. Tace ai al'amari ne kawai a jahiliyan mutane idan suka zo suka je Mishlal, wuri ne suka yi kai kawo suna girmama gunkin Manata kusa da Safa da Marwa ne, amma da musulunci ya zo sai ya mai da shi ɗaya daga cikin wurare na ibada. Wannan magana na ɗauko ta ne a taƙaice daga tafsirin, kamar da na faɗa, al-Imam al-Qurtubi, Allah ta'ala ya ƙara masa rahma. A inna Safa wal Marwata min sha'airillah, lallai tabbas Safa da Marwa na daga cikin sha'airillah. In ka ce sha'air, jam'in sha'ira, sha'ira kuma wato fa'ila, wato abin da ke alamta maka samuwar addini shine sha'ira. Shi yasa ce wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama ya kambama alamomi na samuwar addini, to yin haka na daga cikin alamar tsoron Allah zuciyar mutum. Inna Safa wal Marwata, lallai Safa da Marwa na daga cikin alamomin ibada na Ubangiji. Faman hajjal baita, don haka duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah, ya aikin haji kenan, aw itamara ko kuma ya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, babu laifi gare shi yayi dawafi. Kaga an kira sa'ayi tsakanin Safa da mai dawafi, babu laifi mutum yayi zariya tsakanin su. Wa man tatawwa khairan, duk wanda kuma ya ƙara aiki na tatawu'i dan neman lada daga Ubangiji, khairan kenan, to fa inna Allaha shakirun alim, Allah mai godiya ne kuma masani ne. Safa da Marwa na daga cikin rukunin aikin haji, tunda idan ka ƙare tawafi sai ka bi ta babu Safa, ka je kan asalin Safa, gashi nan a rubuce a wannan mudawwari din sun rubuta, sai ka kalli Ka'aba, ka kalli daitin Alhajarul Aswad, ka karanta wannan addu'a, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, har zuwa ƙarshe. Sannan ka karanta addu'a, sannan ka gangaro ka fara sa'ayinka. Daga Safa in ka tashi zuwa Marwa ka yi sa'ayi ɗaya. Daga Marwa za ka dawo ka yi biyu. Daga Safa ka sake zuwa Marwa ka yi uku. Daga Marwa in ka dawo ka yi huɗu. Daga Safa ka tafi ka yi nawa? Biyar. Daga Marwa ka dawo Safa, shida. Daga Safa ka tafi Marwa, bakwai. Ka ƙare sa'ayinka kenan. Ka ƙare sa'ayi. Kuma a wajen sa'ayin nan akwai abin da ake kira al'alamani al'akhdaran, jigogin nan guda biyu waɗanda aka sa musu green tube, kwarran fitila. Kawai saboda dilala ne, ana son mutum ya yi sassaka ko sassarfa, saboda ba a yanke wurin illa shadda. Da ka zo wurin sai ka fara sauri da gaggawa za ka wuce. Maza kawai, banda mata. Saboda haka wannan shine tarihin Safa da Marwa a taƙaice. Aya ta gaba.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا والهدى من بعد ما بيناه للناس، من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am.
إلا الذين تابوا.
وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك إلى آخر الآية. Waɗannan da ke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji, bayanai ƙarara, abin da muka saukar, wal huda, na shirya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun yi dalla-dalla, sala-sala, warawara ga mutane dangane da gaskiya a cikin littafi, to ula'ika, su masu irin wannan hali, yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu. Tsinuwar Allah kuma, Allah ka tsare mu, shine a kore mutum daga rahamar Ubangiji gaba ɗaya. Wa yal'anuhumul la'inun, dukkanin masu la'ana da ake ibra da la'anarsu su ma suna tsine musu. Amma illal ladhina tabu, face waɗanda suka tuba. Ɗaya kenan. Tuba kuma na da sharadi. Tuba suka ce sharuɗan tuba, in ji Al-Akhdari, annadamu ala ma fat, mutum yayi nadama kan abin da ya wuce na laifi. Ya Allah, abin da na yi na ba daidai ba, Allah ka yafe min, na yi nadama. An gane ko? Annadamu ala ma fata. Na biyu, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi. Yace daga yau, ya Allah, abin da ya rage min na numfashi a duniya ba zan sake koma wani zunubi ba. A ga wannan niyya a zuciyarka. Amma kai mutum ne, ka iya samun kanka kuma ka saki hanya. Na huɗu ko na uku dai ko? Yauwa, ya ce me? Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Lalle mutum ya bar saɓon a nan take, shine fi sa'atiha yi. Idan yana rincaɓe da laifin, ya bari, kada ce to shi kenan shi dai zai bar shan taba, amma bari ya ƙarisa wannan kara biyu da suka rage. La, kana iya mutuwa kafin lokacin. Sharuɗan tuba kenan. To kuma in ya shafi haƙoƙin mutane, sharaɗi na huɗu, sai ka yi raddul mazalim. A matsayinka na ma'aikaci, ka cuci ma'aikata, to ko ka tuba sai ka maida man da ka zalunce su. Ƙwarai, in har ka ɗauki abin da yake ba naka ba ka sa aljihu, ko ka tuba tsakaninka da Allah, tunda ya yi involving haƙƙin wasu, to tuban bata isa ba, sai ka mayar, ka je ka nemo su. In ba ka bar tashin kiyama za ka zo da babban alhaki tattare da kai. Allah ka rufa asirinmu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, wato sai waɗanda suka tuba suka kuma getta aiki, wa bayyano, suka bayyana gaskiya, fa ulaika, to waɗancananka, atubu alaihim, zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai jin kai. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Ci gaba.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Innal ladhina kafaru, tabbas waɗannan da suka kafirce, wa matu, kuma suka mutu, wahum ai halu kaunihim, alwa huna lil hal, an gane ko? Wato inna za a cire sai ka ce innal ladhina kafaru wa matu kuffaran. To tunda ka cire wannan tamyizi ko kuma wato hali, dole ka wanzar da wato wawun na alhal, alhali su kuma ka kawo lamirinsu, alhali suna kafirai suka mutu. To ulaika, to su waɗannan, alaihim la'anatullah, akwai tsinuwar Allah a kansu, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma tsinuwar mutane kwata gaba ɗaya. Khalidina fiya, suna cikin wannan la'ana ta Ubangiji. La yukhaffafu anhum, ba za a sassauta musu azaba ba fa, wala hum yunzarun, ba ma za a kalle su ba kwata-kwata. Ba maganan ma a kalle su ko a ba maganan a kalle su, ko ka ce ba magana a musu wani jinkiri. An gane? Na kakkautawa, azaba ce kawai ɗaya bayan ɗaya. Na'udhu billahi min dhalik. Na'am.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Aya ta 163 kenan daidai. Wa ilahukum ilahun wahid. Ku sani ilahukum, abin bautarku, shine abin bautan nan guda ɗaya. Allah kenan. Kaga nan an karra mana tauhidi ne. Wanda ke da cancantar a bauta masa shine al-ma'aluhu, abin allantar wannan guda ɗaya. La ilaha illahu, babu abin bautawa da cancanta sai shi. Kuskure ne ka ce ba abin shi, wannan fassarar ba ta yi ba, saboda mai bautar gunki ai yana bauta masa ne iya gaskiyarsa. To koda da gaske yake yi, amma abin da komai gaskiyarsa, amma abin bai cancanta ba ai. Sai ka ce ba abin bautawa da cancanta sai shi Allah. Shine Ar-Rahman, mai gamammiyar kyauta, Ar-Rahim, mai keɓantacciyar kyauta. A wata fassara ta malamanmu na soro, Allah ya ƙara musu albarka. Don za ka ji Hausa madaratta, inda sukan kai kowace Hausa zuwa ga kalmar da ta dace a tata unguwar. To muna da waƙafa a nan. La ilaha illahu, babu abin bautawa da cancanta illahu. Kenan ya zo da la ilaha illallah. Ita kuma la ilaha illa tana da sharuɗa. Domin suka ce la ilaha illallah ko da ka faɗe ta, idan baka kawo sharuɗanta ba, ba za ta amfane ka ba. Ai kamar makulli ne. Makulli na duk ƙofa yana da haƙora ai. Idan ka zo da misali kuba, ai kun san kuba, wanda ba ta da haƙori, ba za ta buɗe ba. Haka ki in ka taho da shi sumul sumul, ba zai buɗe ma ƙofa ba. To haka suka ce ita ma kalmar shahada tana da sharuɗan da sai da su tukun suke amfana. An gane? Waɗanne ne sharuɗan? Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabbatin wa inqiyadun wal qabulu laha wa zida thaminuha al kufranu minka bima siwa al ilahi min al ashiya'i qad uliha. Waɗannan su ne sharuɗan la ilaha illallah. Sai ka samu ilimi, sai ka samu inqiyadi, sai ka samu qabuli, sai ka samu mahabba, sai waɗannan su ne wato haƙora na faɗin kalmar shahada. Ko mutum ya faɗa ba shi da yaƙini, amfani ba. Sura ku sani la ilaha illahu, ba abin bautawa da cancanta sai shi. Ar-Rahman, mai gaba mai kyauta kamar da na faɗa, Ar-Rahim, mai kyauta keɓaɓɓiya. Wallahu alam. Na'am. Ba fasara sharuɗin ba? Gaskiya ne. Wato mun ce kalmar shahada da sharuɗa ko? Na faɗe su, ban fassara ba. Sai shi sharuɗan su ne ilmun. Dole idan ka faɗi la ilaha illa ya zamanto kana da ilimi. Eh, wannan ilimi ne, ba ƙarya ba ne, la ilaha illallah. A ga saɓanin kafirai, su ba su da ilimin haka, ba su ma san da haka ba. An gane? Yanzu ana samun 'ya'yan musulmi, shaiɗan yana haukatar da su, wai su ƙungiyar humanist ne. Wayyo yara, an yi wannan sakarcin a baya, an wuce. Ƙarshe abin bai musu amfani ba. Suna wasa da ku ne kawai. Za su yi abin da ake kira ainihin wato copy paste, use and dump, su bar ku. Kuma inda gaske ku ba ruwanku da musulunci, to me yasa kuke amsa sunaye na musulunci? Saboda haka muna kira ga irin waɗannan yara su sani da daɗewa an yi wannan tsiyatakun. Ina labarin su? Kuma sannan kun ɗau abin da ya fi ƙarfinku ne. Su kansu ƙasashen da suke kiran kansu atheist ko agnostic ko masu ilhadi, ina labarin su yake yau? Ilhadan duniya yau me ya rage musu? Ga sunan irin su Gestin a America da sauransu misali. Me labarin su? Aje ka tambaye su. Su waɗannan ƙananan ƙwari ne suka fito, shedan ke wasa da su. So matasa, ku mai da hankali da irin su, ku dinga friending ɗinsu, ba ƙaramin halaka ba ne. Saboda in kai friending irin su a social network, to ka zama irin su. Za su ja ka zuwa ga halaka. So muna musu addu'a Allah ya gyara su, in masu gyaruwan ne. In ba masu gyaruwa ba ne, Allah ka kau da su daga al'umma. Saboda ka sharuɗan kalmar shahada, na farko sai ka samu ilimi. Na biyu yaqini, shine ilmun yaqinun. Ba zai yiwu ba kana la ilaha illallah amma kana da shakka. Anya kuwa da gaske Allah za a bauta masa? Shi yasa kamar misali mai kiran sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Kaga wannan kiran sallah hadari ne.
Domin abin da yake kamar yana cewa a ashhadu, ashhadu, shin na yarda Allah ya kamata a bautawa? Shi wannan ladani miskini bai san me yake faɗa ba. Shi ne yana kiran sallah ashhadu, sannan ku bar shi na ladanin ku. Abin da yake cewa na yi imani anya Allah ya kamata a bauta mai, ko da shi ba haka yake nufi ba, amma abin da saƙonsa ke bayarwa kenan. To sharaɗi na kalmar shahada guda biyu yaqini, ilmun yaqin. Na uku ikhlasi. Ba za ka faɗi wannan kalma ba face kana da ikhlasi, har zuciyarka ka yadda lallai la ilaha illallah. Ilmun yaqinun, kaga ilmun almunafi lil jahl, yaqinun almunafi lil shak, al ikhlas almunafi lil shirk, babu shirka. Ilmun yaqin wa ikhlasun was sidq, ya zamanto da gaske kai imani da Allah din. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kenan as-sidq al-munafi lil kadhib, sabanin imanin munafikai wanda idan ta yi daɗi suna da imani, in ta yi zafi su ja da baya. An gane ko? To wannan shine sharadi na huɗu, ilmun yaqinun wa ikhlasun, sai me? Wasidq. Sai al-mahabba, so walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ya zama wannan kalma kana faɗin ta, santa da ma'anarta ya mamaye ilahirin zuciyarka saboda ka imani da Allah. Shine mahabba. Al-mahabba munafi lil bughd, lil bughd. Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqun wal mahabba. Nawa kenan? Na shida al inqiyad. Ka yadda kalman nan ta sa igiya a wuyanka ta jaka, Allah ya jaka zuwa inda yake so. Saboda idan kalmar shahada bata jaka ba, wani can shi mago ya jaka yi, wani can da ba kowan kowa ba ya zare maka ido ka bi shi. Dama an ce wanda bai sharar masallaci ba ai yayi ta kasuwa. Idan baka bi Allah ba ai ka bi Allah roko. Saboda ka shine al-inqiyad. Shida kenan. Na bakwai al-qabul. Qabul shine totally ka karɓi karantar la ilaha illallah. Duk abin da kalmar shahada ta ce karɓa. Yana daga cikin ma'anar la ilaha illallah. Ka ɗauki misali, kada ɗalibi ya yi examination malpractice, kar kai satin jarabawa. Kana la ilaha illallah kana tauye mudu. Kana la ilaha illallah kana ɓoye kaya a Ramadan, kana ƙuntata ma al'umma. Kayan da ka sayo, ka sai kayanka ne lokacin sauƙi da rangwame. Inda za ka sayar a watan Ramadan ka ci riba, amma saboda muguwar zuciya irin taka sai ka ninka farashi, ka ninka, saboda musamman bala'in corona ya zo. Ku ne irin waɗanda in kuka yi yawa kuke zama bala'i ga al'umma. Kina la ilaha illallah amma kina gulma, gulma. Bari in ba ku labarin wata mata da na karanta labarinta. Wai wani mutum ne ya tafi yana zuwa a mota, sai ga wata mace da niqabi da hijabi da niqabi tana kokawar shiga mota a bus station. Sai shi mutumin nan sai ya ga, ai wance ce, matar makwabcina ce. Sai ga ai bai kamata ba a ce a wannan yanayi irin nata tana turmutsutsi da mazaje. Sai ga abin da ya kamata, sai ya dakatar da mota, ya tsayar da motarsa, ya buɗe ƙofar baya, ya ce wance shigo na kai ki gida. Inda zan tambaye ku a wannan gaba, ya kyauta ko bai kyauta ba? Na? Ya kyauta. Da ya ɗauke ta a mota, sai kai ta ƙofar gidansu, ya aje ta ya wuce. To a daidai lokacin sai wata mace ta hango abin da ya faru, sai ta kira matar shi wannan mutumin da ya abin arziki a waya. Ka san waya akwai alkhairi akwai sharri. Ta ce to wance ki mai da hankali, yanzu yanzu na ga ya aje wata mace, ya fara neman mata, to ina gaya miki. To kaga wannan ba ta yi amfani da faɗin la ilaha illallah ba.
To inda Allah ya taimaki matar mutumin sai ta ce, to ina ruwanki? Ina ruwanki ya ke gulmawiya mai sha'anin tsiya? Ya ce to karki sake min irin wannan. Kika sani ko ‘yar uwarsa ce ya ɗauko ta? Kika sani ko matarsa? A taƙaice bata bata ƙofa ba. Ta zo da gulma saboda bata san saƙon la ilaha illallah ba. Ita amma ita matar sai Allah ya taimake ta ta yi implementing ɗin saƙon la ilaha illallah. Ina ne? In ja'akum fasiqun, kawo min ayar.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Wa'lamu.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 6 da 7 a cikin sura mai lamba 49. Sai ita waccan mata ta yi aiki da darasin da ke cikin wannan aya. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum mai nadimin. Ya ku masu imani, in fasiki ya zo muku da labari ku bincika. Shine zai mahallin shahidina. Kaga sai ta ɗibi barkono ta watsa mata a ido. Me nake cewa a nan? Da ta san maƙasudin saƙon la ilaha illallah da ba ta yi gulma ba. Saboda haka la ilaha illallah da kuke ji yana daga cikin sharuɗanta alqabul wal inqiyat. Sharaɗi nawa kenan? Na takwas, wanda sharaɗi na takwas ɗin nan ƙarawa aka yi. Shi yasa ce wazida thaminu hal kufranu minka bima siwal ilahi min al ashai qad uliha. Daga cikin sharaɗin la ilaha illallah na takwas, ka kafirce ma gumaka da ake bauta musu. Wani gunki da ake bauta ka kaurace masa. Domin Allah ya ce wa man yakfur bi taghuti wa yu'min billah. So duk wanda ya kafirce ma dagut, kenan baka zama hakikanin mumini sai ka kafirce. Musulunci kafircewa ne. Ku lura, ba kafirci ba ne, a kafircewa ne. Domin sai ka kafirce ma wani Allah tukun imani ya tabbata. Dan ya ce wa man yakfur bi tagut, kenan musulunci kafircewa ne. Ku lura, ba fa kafirci ba. Bi dalili hadha an-nass al-qur'ani at-tanzili samawi, wanda ya kafirce ma dagut. Waɗannan su ne sharuɗin la ilaha illallah. Kenan ko da kana faɗin la ilaha illallah, idan ba ka da waɗannan sharuɗa ba za ta yi maka amfani ba. Aya ta gaba.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Wannan ita ce aya mai lamba 164 daidai.
Inna fi khalqi, yani ku yi lissafi. Allah ya ambaci abubuwa da yawa, ba zan ce da ko nawa ba ne, ina son ku yi lissafi a ƙarshe sun kai guda nawa. Da ya ambace su ya ce to cikinsu akwai ayoyi amma ga masu hankali. Inna fi khalqi samawati, lalle cikin halittar sammai ɗaya, wal ard, da halittar ƙasa biyu, waqtilafil laili wan nahar, da saɓani da ake samu cikin dare da rana, dare ya zo rana ta zo. Uku, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, da jiragen ruwa da ke zariya wato a teku suna shaƙe makare cike da karikitai wanda ke amfanan mutane. Nawa? Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma, da kuma yanda Allah ya saukar da ruwa daga sama. Nawa? Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ya rayar da ƙasa da ta mutu da wannan ruwan. Nawa? Wa batha fiha min kulli dabba, Allah kuma batha ya yada dukkanin wata dabba mai kai kawo a bayan ƙasa. Mu ma duk mun shiga ciki. Mu mutane dabbobi ne? Ɗan adam dabba ne? Mai dalili? Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba'. Allah shi halicci dabba ko daga ruwa. Cikinsu akwai masu scrolling da ciki suke yawo irin maciji. Allahu akbar. Cikinsu akwai masu tafiya a kafa biyu. Yaya mutum bai shigo ba? Mutum ya shigo. Zakara ta shigo. To hura hancinka na me kake? Da kai da zakara layin ku ɗaya. A to sai mu ga ta faɗi cinaka ka da kyankyaso. Da kai da zakara layin ka ɗaya, gafata malam. Da kai da kaza da agwagwa da tuwu-tuwu da kwasa-kwasa da bududdigi, ko da ke bududdigi kafa nawa ke gare shi, kwaɗo ne wannan ai. Layin ku ɗaya. To me na kafafa da nuna isa? Allah khalaqa kulla mimma dabba ya ce. Ko da dai akan ce shi dan adam wato dabbancinsa ba irin wannan ba ne. Shi ai hayawan ne natiq aqili, Allah ya mayyaza shi ya shirrafe shi. Amma ta fuskar halitta dai gashi nan. Araftum? To wancan aya ke cikin suratu An-Nur. In ka hada ta da wannan ayar mun samu aya nawa? Bakwai. Wa tasrifin riya, da yadda Allah ke kaɗo iska. Kaga iska mala in ta bugo, ka san akwai alamar ruwa. Kaga riya ya ce, bai ce rih ba. Yawanci arriya iskar da ke zuwa da alkhairi. Arrih kuwa galiban sharri ne. Ai azaba. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir. An gane ko? Arrih yawanci azaba ce. Khairi ne. Aya anthropology na sanin yanayi za su gaya maka. An gane ko? Baina sama'i wal ard, giragizai da ke kika tsakanin sama da ƙasa. An samu ayoyi nawa? Sai ce la ayatin liqaumin yaqilun. Akwai ayoyi ga mutane da ke da hankali. Wasu na ganin goma ne. Sai na zama goma, suka ce ai waqti la fil layl din wan nahar, ka sa wan nahar ya zama goma kenan. Tilka asharatun kamila. To Qur'ani ana so in ana karanta shi ka dinga lura da me yake cewa. Shi yasa wanda ke saƙon Qur'ani far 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 aya kwana uku na sauke Qur'ani, ba kamar wanda ke karanta shi a tsanake ba. Ko da baka sauke din ba, amma dai kana karanta kowace aya ka sa ido. Yanzu alamar lura da Qur'ani, kar ka zo ka karanta inna fi khalqi baka san me yake cewa ba. Yanzu gashi ka bi lissafi ka gano a ashe ga ayoyi har wajen guda nawa? Goma. Dama Allah ya ce aya ne ga masu hankali. To kai baka da hankalin ne? Sai ka yi hankali ka ga me Allah ke cewa. Yana daga cikin haƙoƙin Ƙur'anin nan guda 15 da na sha faɗa. Yana daga cikin haƙƙin Ƙur'ani tadabburu ma'anihi, ka dinga tadabburi kan me yake cewa.
Dan ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Can cikin suratu Dawud ko suratu Sad, aya mai lamba 29. So kenan me Qur'ani ke cewa? Muhimmin abu ne. So ayoyi ne da muka samu guda 10 kamar da muka ji. Wa minan nas.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
إذ تبرأ.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Wa minan nasi, cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillahi andada. Cikin mutane akwai waɗanda suka riƙi wasu mutanen su bar Allah, suka riƙe su a matsayin andada. Andada jam'i ne na me? Na nid. Menene nid? Shine kini. In ka ce wani kinin wani ne, wato sa'an shi ne. Akwai wanda sukan riƙi wasu mutane a matsayin kinaye na Allah, ma'ana su sa su a sahu ɗaya da Ubangiji. A'udhu billah. Sai ka iske yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su, ay yuhibbuna al-andad ka hubbillah, irin son da ya kamata a yi wa Allah. To kaga wannan kaji nasu labarin. Amma wallazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da gaske, Allah ka sanya mu cikin su, to ai su ashaddu hubban lillah, soyayya ga Allah. Walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, inda waɗanda suka yi zalunci da shirka da sabo da fasikanci suka bar duniya ba tuba, inda za su ga azabar Ubangiji ta rincaɓo musu a wannan rana, sa gane cewa annal quwwata lillahi, haƙiƙanin ƙarfi, ƙarfi da ake cewa quwwa, power, to lallai na Allah ne gaba ɗaya. Kuma wa anna Allah, cewa lallai Allah shadidul azab, mai tsananin azaba ne. Idh, a lokacin da tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, a ranar da waɗanda aka bi su a duniya, shine attubi'u kenan, waɗanda aka yi musu da'a, aka bi su, aka sallama musu, suke faɗa aji, suke ce a raya, suke da kwandala a hannu, suke da power, khuzuhu faghullu, amma irin ta duniya ko da haka an bi su saboda ƙarfin zara idan su, saboda suna da power, saboda sun isa. Okay, to Allah ya ce ranar lahira, a ranar da alladhina tubi'u, id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ranar da waɗanda aka bi su za su yi baran-baran daga waɗanda suka bi su. Aha, ga alladhina tubi'u, ga alladhina tabi'u, taba'u, ga waɗanda suka bi. Waɗanda suka bi sai su ce da ku, a duniya ba ku ne muka bi ba? Suka ce kun ga mu ne, mun sa ku ce, amma kun cuce mu. To a ranar, saboda haka wallahi billahi tallah, ka mai da hankali kada kowaye ya ja ka zuwa ga halaka. Duk wani mai kiran kansa malami, in zai ja ka zuwa ga gwadaben manzon Allah ba, ka fita harkarsa, rabu da shi, dan bai yi ka ba. Wallahi kaga dai babu wanda ya kai iyayenka daraja, amma ko su in suka ja, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka fala tutihuma. Iyaye kenan. Ballantana wani can shi mago zai na ma ƙarya, wai ga manzon Allah nan a zaune, gashi nan ya zo daga Maroko kaza kaza, yan 419 na addini, maƙaryata, ci da addini, ku dinga rudar da bayin Allah. Sai Allah ya yi shari'a tsakaninku da su ga Allah in kiyama ta tsaya. Ko a zo har ana taɓa darajar manzon Allah, kuna kallo, bai isa ya ja mana bala'i da fitina ba? Eh, to wallahi a hirɗinku, idan ka kuskura ka bi wani can maƙaryaci da sunan addini ya kai ka ya baro ka, wannan kai ka sono. Ko a duniya ne oganka ya sa kai saɓo, ka rubuta ceki na ƙarya, aka yi defrauding gwamnati, aka ɗibi kuɗi maɗuɗu aka yi cuta, to ranar ƙin dillanci na zuwa.
Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ran da waɗanda aka bi za su yi baran-baran daga waɗanda suka bi, wa ra'aw al'azaba, dukkaninsu sun ga azaba tarin caɓo musu, wa taqatta'at bihim al-asbab, dukkanin al-asbab, dangogin alaƙa ta katse tsakaninsu. Wani ba na san ka a a ji ta kanka, ta kaina nake. Shine al-asbab, sabubba na alaƙa duk ta katse. To mu kiyaye wannan rana, mu san cewa ba abun wasa ba ne. In zai yi mu ƙara a ɗaya, in ba ka ba lokaci ya tafi. Ya cika? To shikenan. A nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah ka azurta mu da fahimtar Qur'ani, da aiki da Qur'ani, da karanta shi, da fassara shi yadda ya kamata, ka kiyashe mu da kuma son zuciya. Wannan annoba Allah ka yaye mana, muna tawassuli gare ka ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayan ka muke, ka yaye ma al'umma coronavirus da duk abin da ya kama da shi ya Allah. Ya Allah ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, bayan ka da ke cikin zama na lockdown, wasu ba su da abin da za su ci, ba abin da za a ci. Ya Allah ka jiyo da hankalin waɗanda suke da haƙƙi su sauke nauyinsu a kansu. In ba haka ba haƙƙi zai koma kanku ya ku shugabanni idan ba ku yi abin da ya kamata ba. Muna kuma fata Allah ya ba ku dama ku sauke adalci. Sannan ba sai shugabanni kaɗai ba, duk wanda ke da hali a unguwa, a gida, shi ma ya taimaka. Saboda wani idan ya zauna a gida ba shi abin da zai ci, ka kuntata masa. Allah ka yaye mana, ka ba mu ikon haƙuri, ka sa mu dace, ka sa wannan ya zama alkhairi gare mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muna.